Malam, don Allah a taimaka a ƙara bayani akan hukuncin zanen ƙasa da ake yi, domin wallahi jiya da daddare ɗan uwana na ga yana zuba ƙasa a faranti. Yana zanawa, ya ɗora kuɗi 1,000 akan ƙasar yana zanawa. Akwai lokacin da aka yi masa magana sai ya ce cewa wai ai mu 'yan Izala mun rena addu'a ne. Malam, ɗaki ɗaya muke kwana kuma a cikin yanayin wannan aiki yake. Kai man nasiha. Ya fi ka arziki ko ya fi ka samu ko ya fi ka wadata. Dubun da ya ɗora a kai ɗin ta zama 2,000? Ƙaryar banza ce. Kai masa nasiha kawai, ka ba shawara, in ya ƙi ka sauke nauyinka. Shi ka san da babanka da ɗan uwanka da duk wanda ba ka da iko a kansa yana jikinka, sai dai kai man nasiha. Wanda za ka tilasta wa sai ya yi, matarka ce da 'ya'yanka. In ba za ta yi mata san da daidai ya mata. Matarka tana shirka, sai ka zauna da ita dole? Kai mata nasiha, ka ba ta shawara, kai mata wa'azi, ta ƙi, ka ce to jiki gida, zan zo in samu babanki. Baba, ga abin da take yi, kuma ni ba zan yafe wa mai shirka ba, domin na ji Allah ma ba a yafe wa mai shirka. Wanda haka ai mata nasiha, in ta duba ta dawo mu koma gida, in bata tuba ba zan zauna da mushrika ba. Ina ta wahala in samo tuwo in kawo mushrika, wallahi ba zai yi ba. ‘Ya'yanka kuma ka sa su gaba, ku daina wannan shirka, ku daina wannan. In sun ƙi, ka horo a kansu. In sun fi ƙarfin horo, ka ce to kowa kama gabansa, kowa kama gabansa. Amma kaka kuskura ka ba da dama ga wannan ƙofar ana maka shirka a gida. Ladan Mas'ud ya zo gidansa ya ga ana ƙoƙarin rataya matarsa wani abu, wai shi maganin mallake miji. Za ku ji a can gaba, ya kama ya tsinke. Mun ya baya ko ya kama ya tsinke, yace iyalai na sun fi ƙarfin a zo a rataya musu wani abu a ce wai abu ne da ke jawo soyayya. Tuwala wani abu da ake sana'anta shi, wai yana mallakan miji, yana mallakan mata. Duk mu kauce ma irin waɗannan fa.